تفضل. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah godiya da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan lokaci. Kamar yadda sanarwa ta gabata, tare da mu akwai 'yan uwa al'afadil, insha Allah, wanda za su gabatar mana da kalma a taƙaice domin tunatar da mu, domin tunatarwa na amfani ga mumini. Za su yi mana magana akan tashji'i ne ko ƙarfafanmu akan wannan da'awa mai albarka ta musulmin farko, wato da'awa irin ta musulmin farko, addini irin na musulmi wanda suka rayu a ƙarni na farko, wanda suke sahaban Annabi da tabi'ai da atba'u tabi'in da wanda suka bi akan irin wannan hanyar tasu har zuwa yau, wanda a taƙaice ka ce adda'awatu salafiyya. Adda'awatu salafiyya ta zamo da'awa ce wacce take baƙuwa, musamman a arewacin Najeriya yanzu, tare da cewa ita ce asalin da'awa wanda dukkanin musulmi na ƙwarai ya kamata ya tsaya a kanta, tunda ba sabuwa ba ce, ba a wata shekara ne aka yi taro a wani gari aka ƙirƙire ta ba, ba wani mutum ba ne sananne wanda ya samar da ita. A wannan asalin addinin ne da ya gangaro tun daga ƙirjin al'umma har zuwa ga bindinta. Shi yasa duk sanda muka samu fursa na wani ɗan uwa da ya kawo mana ziyara, muke ganin da fa'idan ya ɗan jefa mana kalma ɗaya ko biyu, da izinin Allah muna sa ran Allah ya sa albarka a wannan kalmar, mu fa'idantu mu amfana. To alhamdulillah, ga Malam Umar Baharu daga Gombe ya kawo mana ziyara, wanda muka ga wannan ziyara ce mai girma. Ya taɓa kawo mana irin ta shekaru kamar 2 baya, kuma ya ba mu kalmomi masu amfani, alhamdulillah. To kuma gashi ya ƙara dawowa yau, muka ga da fa'ida ya ɗan fa'idantar da mu da kalma. Ba zai tsawaita ba, insha Allah, muna sa ran dududu ba zai fi minti 30 ba. Sannan kuma ga Malam Habib Abu Aman, shi ma zai ɗan yi mana ta'aliki ko da minti 15 akan abin da malam ya faɗi ko kuma akan tashji'in gaba ɗaya gare mu. To dama da'awar salafiya kullum ana faɗi ana maimaitawa, ita ba ginuwa ta yi kan muhadarat ba, ba kuma akan muhadara muke rayuwa ba, a akan karantarwa ne. Kullum karantarwa muke, alhamdulillah. Wanda Malam Umar Baharu a can Gombe karantarwa yake yi, duk wanda suka san shi haka suka san shi. Yana karantarwa littafan Muhammad bin Abdul Wahab, littafan aqida da tauhidi, yana karantar da mutane da littafan fikihu da kuma littafai na lugar Larabci. Wannan sananne ne. Malam Abu Aman shi ma haka abin yake, yana karantarwa nan, yana mana littafan aqida a lokaci guda kuma da waɗansu littafai na hadisi da ake haddasu. Sannan mu ma karatunmu kullum sananne ne. Don haka ala ayi halin, da'awar salafiya ba da'awa ce ta yawon lakcoci ko muhadarori ba, amma ba ta hana ba, amma ba a kai ta ginu ba. Amma idan fursa ta zo, ana amfani da wannan fursa, domin waɗannan da'awoyi da aka gina su akan labaran ƙasashe da siyasa da al'amuran da suke faruwa da muhadarat, za ka samu haka iyakan girwan kenan. Waɗansu afkar ne kawai da ara na waɗansu rijal ake ba da su ga mutane.
To amma da'awa ta karatu kullum cikin karatu take. Don haka wannan da'awa ce ta karatu, alhamdulillah. Kada in tsawaita, zan miƙa abun magana ga Malam Umar Baharu ya fa'idantar da mu insha Allah minti 30. Sannan sai kuma mu miƙa abun magana wurin Malam Abu Aman, shi ma ya ɗan ƙara mana haske insha Allah. Allah muke roƙo ya datar da mu da abin da yake so kuma ya yarda da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, bari mu ƙara.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan masallaci. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya taimaka mana, ya ƙara wato danƙon zumunci a tsakaninmu. Mun haɗu ne don mu tunatar da juna akan da'awa na magabata da manhaji na ƙwarai. A tunda lokaci kaɗan ne aka bani, ɗan daƙa'iq, ba zai yi abun da na shirya in faɗe shi yanzu, amma za a faɗe shi a gurguje a taƙaice. Na farko dai zan yi magana akan da'awan Ahlus Sunna a dunkule, kuma tana rakkazuwa akan me, da kuma wasu misalai wanda da'awan ta ci karo da su, da kuma wasu da'awat, wasu da'awowi wanda suka saɓawa da'awan salafiyya. Don in ka san alkhairi tsantsa, to har yanzu da sauran, sai ka san sharri. Walitastabina sabilul mujrimin. Wanda bai san sabilul mujrimin ba zai iya faɗawa, zai iya faɗawa a cikin hanyar mujrimai. Saboda haka an yi bayani akan manhajin salaf, sai a yi bayani akan wasu da'awowi don misali ga waɗannan da'awoyin duka sun saɓa manhajin salaf, da kuma wasu daga cikin waɗannan da'awowin, da kuma rumuz na waɗannan da'awoyin, wasu mutanen da suka tallata waɗannan da'awoyin suka ɓata al'umma. Na farko, a dunkule da da'awan salaf, salafiyya, kamar yadda malam ya faɗa ɗazu, shine abun da musulman farko suke a kai. Ko a ce salafiyya nisbatan ila salaf, salaf kuma wanda ya gabace ka. In aka ce salaf, su ne magabatanmu musulman farko, sahabbai da ɗalibansu, waɗanda suka ɗau hanyarsu. Kenan in aka ce salafiyya ba ƙungiya ba ce, ko a ce musu Ahlus Sunna wal Jama'a, saboda sun lizimci sunna, Sun wato lizimci jama'an musulmai, ba sa kira zuwa ga bata, ba sa kira zuwa ga rarrabuwa. Ko kuma a ce at-ta'ifatul mansura. At-ta'ifatul mansura, wannan sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan sunan, la tazalu ɗa'ifatu min ummati alal haqqi mansurin. Kaga salafiyya kenan. Imam Ahmad ya ce su ne ahlul hadis. Ko kuma ce alfirqatun najiya, alfirqatun najiya, wato jama'an da za su tsira, wanda suka tsira, kamar yadda Annabi ya faɗa a hadisin iftiraqul umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa Yahuda sun rabu kashi 71, Nasara kashi 72, wannan al'umman za ta rabu kashi 73, kulluha fin nar illa wahida, dukkaninsu suna wuta sai guda ɗaya. Kaga wannan wa'id shadid, narko ne mai tsanani. Kulluha fin nar illa wahida. Kun ga ita ce najiya kenan, ita ce wanda ta tsira diga wannan narkon alƙawarin azaba ɗin. Sai suka tambayi manzo Allah, man hiya ya Rasulullah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa su ne waɗanda suka yi irin addinin da nake a kai yau, ni da sahabbaina. In ga salaf waɗannan sunakin guda hudun duka li musamman wahid, ko a ce ahlul hadis, duka salafiyya ake. To, a taƙaice abin da suke kira zuwa a kai shine zan faɗi wasu abubuwa daga cikin masail jahiliya na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo masailul jahiliya guda uku na farkon nan. In an san matsalolin jahiliya aka san kishiyansu, to shine a taƙaice manhajin salaf kenan. Sheikh rahimahullah yake cewa akwai matsalolin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba wa 'yan jahiliya akai. Idan aka yi jahiliya kuma akwai jahiliya amma, akwai jahiliya khassa. Jahiliya amma ita ce jahiliyan da ta kasance kafin aikowan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin Allah ya aiko da manzo Allah. Wancan fata ita ce jahiliya amma. Amma akwai kuma jahiliya khassa wanda ana samunta a cikin wasu mutane, bal hatta ma a cikin musulmai ana samun wannan jahiliya. Hatta a cikin musulmai wasu suna da'awan ahlus sunna, ana samun nau'i na wannan jahiliya. Yake cewa matsala ta farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu mutane suna rarrabe a cikin bautansu, ko kuma ya same su suna haɗa salihai, suna kiransu tare da Allah, suna tsammanin Allah yana son haka, su ɗin ma salihan suna son haka. Mana shirka kenan, kira wani Allah tare da Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba musu a wannan matsalan, ya yi kira zuwa ga tauhidi, bauta Allah shi kadai, ba a haɗa shi da mala'ika bauta, ba a haɗa shi da waliyi a bauta, ba a haɗa shi da annabi a bauta. A cikin nau'uka na ibadan nan, du'a, istighatha, isti'ana, isti'aza wa ghairi zalik, wannan haƙoƙi ne na Allah. Annabi ya koya wa mutane waɗannan nau'uka na ibada Allah kadai ake yi wa, wani bai da nasibi a cikin waɗannan ibadun. To a nan ne aka samu matsala, wasu ba su yadda ba, ya za a ce Allah ne kaɗai za a bauta, a jalal alihata ilahan wahida, duk abu ababen bautan nan zai mai da su abu ɗaya kenan, ba za a yi kamun ƙafa da wani abu ba, ba za a yi riko da wani shehi ba ko wani kabari ko wani waliyi. Har Sheikh ya kawo ayoyi akan wannan dalilin.
Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon da